يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 16 ga watan Septemba shekara ta 2008. Muna ainihin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda sunan wannan ainihin tsarin tafsirin namu Tafsirul Qur'an Azim, da muka yi mishi take da cewa Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Wannan shine ƙasar na biyu daga cikin jeren giyar ainihin wannan tafsiri da muke na Alkur'ani. A jiya muka fara bayani dangane da menene ake nufi da shi kanshi Alkur'ani. Muka ji cewa shi Alkur'ani shine littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukarwa da fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan Alkur'ani da aka saukar mishi, an saukar mishi shine tun daga ainihin sama ta bakwai aka aje shi zuwa sama ta ɗaya a cikin dare guda, daren da Allah Maɗaukakin Sarki kira shi da daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. Sannan Allah ya rinka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da wannan Alkur'ani a cikin shekara 13 a zaman shi a Makka, sannan a cikin shekara 10 da ta rage a zaman shi a Madina, wanda ya harhaɗa jimillar shekara 23 na saukar da Alkur'ani, tare da gwargwadon yadda matsaloli da bukatu suka rinka ainihin faruwa a tsakanin ƙasar Makka da ainihin ƙasar Madina. Shi wannan Alkur'ani shine kaɗai littafin da ake karanta shi a samu ainihin lada da ainihin zallar karatun shi tun kafin a kai ga fara aikata abubuwan da ainihin aka karanta. Alkur'ani shine kaɗai littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya lamunce a bi a ainihin wannan lokaci har zuwa sadda duniya za ta tashi. Saukar Alkur'ani ta shafe duk wani littafi na annabawa da ya zo kafin shi, kama Attaura da Injila da Zabura da ainihin sauran wasu littattafai da kuma wasu takardu waɗanda ainihin annabawa suke bi. A ƙarƙashin haka hadisai ingantattu suka tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa hatta Annabi Isa ɗan Maryam in ya zo a ƙarshen duniya, to ba zai aiki da Injila ba, sai dai zai yi aiki ne da ainihin Alƙur'ani. Bayan da muka gama jin bayanai dangane da abin da ya shafi ma'anoni na Alƙur'ani, waɗanda waɗannan bayanai mun karanto su ne daga cikin littafin Asma'u Suwaril Qur'ani wa Fada'iluha na Addoktora Muniratu Muhammad Nasir Dausari. A yau abin da za mu tafi kai tsaye insha Allahu ta'ala shine alkismul awwal, dirasatu qadaya zati sila bil mawdu' wa yashtamilu ala thalathati mabahis. Bayanai dangane da menene sura, menene aya za su biyo baya insha Allahu a bisa yadda na tsara su. A yau za ku tafi kusa da shafi na ainihin wato 30 ne, wato wajen shafi na 29. Bayanai ne za mu karanta waɗanda suke da alaƙa da ainihin wato wannan al'amuran da muke tattaunawa a kai. Wato kamar yadda na faɗa a jiya, ina son ne a yi wa Alƙur'ani sani sani na ilimi, ba irin sanin da gwari tewa Allah ba. Mun yi bayanai a jiya. A ƙarƙashin wannan muke so mu bi abubuwan nan ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dai da an tambaye ka me Alƙur'ani, in dai har ka fahimci darasin jiya, ba za ka ce littafin Allah ba kawai. Don ka ce littafin Allah baka amsa ba, domin wannan ta'arifin naka zai gaskatu akan Attaura, zai gaskatu akan Injila, zai gaskatu akan Zabura. Sai ka ce me? Littafin Allah da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda karanta shi da lafuzzan shi ibada ce. Lafuzzan nashi gagararrun lafuzza ne waɗanda wasu lafuzza ba sa iya wakilta shi koda daga cikin shi ne, kamar yadda muka faɗi. Ba za ka cire kalma Ar-Rahmanir Rahim da ta zo a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim ka kawo Al-Azizul Hakim da za ka ciro daga wata ayar kasa kuma ta wakilce ta ba. Don haka lafazin shi da tarkibin shi, shi kan shi tsararre ne, gagara ba ne, yadda yake haka za ka yi shi. To in ka kawo irin wannan ta'arifi sai a ce ka yi ta'arifin Alƙur'ani. Idan mun gane wannan.
Kenan da za a ce maka menene Alƙur'ani, har wa yau in ka ce maganar Allah, sai a ce har yanzu baka arrafa Alƙur'ani ba, domin Attaura ma maganar Allah ce, Hadisul Qudusi maganar Allah ce. Lallai sai ka ce maganar Allah da ya saukarwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan ka bambance tsakanin Alqur'ani da Attaura da Injila da Zabura da Suhufu Ibrahim wa Musa, sannan ka bambance tsakanin Alqur'ani da Alhadisul Qudusi. Ina fatar an gane, jama'a. Saboda haka ku tsaya ku koyi waɗannan abubuwa, kuma ku je kuna nazari a cikin littattafai waɗanda suka yi bayani na ilimin ulumul Qur'an da littattafai na ilimin usulul tafsir da sauransu. Kamar dai yadda nake faɗi, jama'a, wannan aiki ne aiki, domin aiki ne na ta'asili da ta'asisi. Ma'ana muna son mu kafa wata al'umma ne wadda muke fatan ta ginu a bisa bincike na ilimi da kuma dogaro ga Allah a ƙarƙashin abin da ta kai gare shi na ilimi, ba wai dogaro a bisa taƙalidanci da na sa kaset ɗin wane ya ji, ni ma kuma bari in je in tara mutane in faɗa musu, in an zo an tambaye ni kuma in ce za a ƙure ni. Ba da haka muke son a yi ilimi ba. So muke kowa ya zama malamin kanshi, ko da malamin shi ya mutu. Kamar yadda ko da uwarka ta mutu bayan ka kai shekara 30, ba za ka yi kukan kana jin yunwa za ka sha nono ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka muke fatan ka kasance insha Allahu ta'ala. Don haka daga cikin abubuwan da za mu tattauna a yau akwai wa yashtamilu ala thalathati mabahith. Al-mabhath al-awwal: ashharu asma'il Qur'ani wa awsafi. Muna son mu tattauna akan sunayen Alqur'ani waɗanda suke su ne shahararrun sunaye, domin Alqur'ani yana da sunayen da suke shahararru, kowa ya san su. Akwai kuma sunayen da ba su shahara ba, sai ƙwararru gogaggun malamai masana su suka san su. Sannan akwai sanannu shahararru na siffofin Alƙur'ani, akwai kuma waɗanda suke ba su shahara ba, sai ga malamai su suka san su. Sannan almabhasul al-thani fi ma warada fi fada'il al-Qur'ani ijmalan, bayanin abubuwan da suka zo dangane da falalolin Alƙur'ani a jimillance. Alƙur'ani ya samu manya-manyan falaloli guda biyu. Akwai falala a jimillance cewa Alƙur'ani baki ɗayan shi yana da daraja. Sannan akwai falala a tafsilance cewa sura kaza tana da daraja kaza, aya kaza tana da daraja kaza, ayoyi kaza suna da daraja kaza. To mu za mu yi magana ne dangane da daraja Alƙur'ani a jumillance a nan. Sai in mun zo kan kowace sura ko kuma kowace aya, idan akwai wani abu da ya tabbata game da falalarta na musamman, to za mu tsaya mu tattauna waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya ba tare da gaggawa ba tare da ƙiuya ba. Ma'ana yanzu da a ce za mu zo karatu dangane da abin da ya shafi tafsirin Suratul Fatiha, to sai mun ɗibo hadisan da suka yi magana akan falalarta, mun tsaya mun tattauna waɗannan hadisan, ko da za su ɗibe mu kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa, domin manufar mu mu tsaya mu sami ilimi mai amfani wanda zai amfanar da mu, ba wai ilimi mai yawa ba. Sannan inda za mu zo cikin Suratul Baqara, za mu kawo falaloli game da Suratul Baqara. Sannan a cikin Suratul Baqara akwai aya kaza tana da daraja, ita ce Ayatul Kursi. Akwai ayoyi kaza suna da daraja, Amanar Rasul. Za mu zo mu tattauna irin waɗannan abubuwan. Shi yasa gaskiya saboda Allah, kamar yadda na ce, lallai kowa ya sha ɗamara akan aiki ne muka ɗauko shi wanda muke fatar in Allah ya so mu ƙoƙari mu karantu, mu karantu, mu karantar, sannan kuma mu je mu yaɗa wannan bishara da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ita. Sa'an nan المبحث الثالث: تعدد أسماء السور وسبب اختصاص السور بأسماء معينة، ويشتمل على أربعة مطالب. Za mu tattauna dangane da yadda sunayen surori ya karkasu, sannan menene ya ja wasu surori suka keɓantu da wasu sunaye na musamman, kama a ce Suratul Baqara, Suratul Nisa'i, Suratul Ra'adi. Waɗannan surorin baka jin ainihin wato suna girsakka ne mai yiwa don kai baka jin Larabci, amma da za a fassara maka su da Hausa, in aka ce suran mata, surar saniya, surar kwaran kwatsa, kaga za ka ji abin ya girshe ka ko? To me yasa waɗannan irin surori suka samu ire-iren waɗannan sunaye? To a ƙarƙashin wannan za mu tattauna akan al-matlabul awwal: at-tasmiyatu wa ta'adduduha wa hal hiya tawqifiyya am ijtihadiyya. Shin Raɗawa sura suna abu ne wanda ya zo daga Allah, daga annabin shi, ko ko abu ne da malamai alarammomi kawai kowa in ya karantu ya karantu sai dubi wata sura sai ya raɓa mata sunan da yake so? To za mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala. Al-matlabu thani ikhtisasu suwari bi asma'in muayyana. Me yasa wasu surori suke da wasu sunaye na musamman? Misali, yanzu nan musulmi da kiristoci ba za ku yi mamakin me yasa annabi ya zo da alƙur'anin da yake akwai sunan uwar Annabi Isa ba, amma babu sunan uwar shi a ciki? Akwai suratu Maryam a ƙur'ani, haka ne ko ba haka ba? Akwai suratu Aminata? To ashe daga nan zaka gane lallai alƙur'anin nan ba son zuciya ba ne, abu ne daga Allah. Kun fahimci wannan jama'a? Sannan ba za ka yi mamaki ba akwai suratu Isra'il a cikin Alƙur'ani, amma kuma Bani Isra'il, amma kuma babu suratul Arab. Akwai surar Bani Isra'il, amma kuma babu suratul Arab. Ashe al'amarin annabi ba ƙabilanci ba ne, wahayi ne. To menene bayanai dangane da sabubban irin waɗannan abubuwan da suka faru? Za mu tattauna su insha Allahu. Al-matlabu salis ishkalun ala tasmiyati suwari, wasu matsaloli game da wasu sunaye na wasu surori. Misali, waɗannan irin matsalolin sun samu malaman hadisi da malaman fiqihu. To da suka taho sai ba su bar malaman alarammomi ba ma na karatun Alƙur'ani. Misali, yanzu sallar isha tana da sunaye biyu, ana ce mata isha, ana ce mata kuma atma. Ramadan, me ma'anar Ramadan? Zafi. To ya halatta a ce sumtu Ramadana, na azumci zafi? Wasu malaman fiqh da suka dubi haka da hadisi sai suka ce a'a, sai dai a ce sumtu shaharar Ramadan. Ya halatta a ce sallaitul atama, na sallaci duhu, ko ko sallaitu salatal atma, na sallaci sallar duhu, ita ce sallar isha? Sai da malaman fiqh suka yi saɓani. To da yake ba karatun fiqh muke ba da na hadisi yanzu, a aje wannan sai an zo cikin Sahihul Bukhari a tattauna insha Allah. Irin wannan sabanin ne ya samu su ma alarammomi. Shin yanzu ya halatta ka ce qara'atul Baqara, na karanta saniya, qara'atul Nisa'a, na karanta mata, hafiztu Maryama, na haddace Maryam, qara'atu Zumar, na karanta zumar, tawagar jama'a, ko ko sai dai ka ce qara'atu suratal Baqara, qara'atu suratal Zumari? Su ma malaman sai da abin ya safe su waɗannan alaramomi. To za mu tattauna wannan in Allah so tun da mun zo mahallin su. Sannan al-matlabur rabi', wuri ainihin da za mu tattauna na huɗu, shine kitabatu asma'i suwari fil masahifi. A lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da manya-manyan sakatarori. Daga ciki akwai Zaid ibn Haritha ko Zaid ibn Sabit, akwai Aliyu dan Abi Talib da makamantansu, waɗanda suke rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani da ɗumi-ɗumin shi in ya sauka. Lokacin da aka zo aikin tantancewa da tacewa da haɗa Alƙur'ani ya zama littafi guda a zamanin Sayyidina Abubakar, da lokacin da aka yi kwafi-kwafi wanda aka aika ƙasashen musulunci a zamanin Sayyidina Usmanu, waɗannan alƙur'anai tun daga wanda aka rubuta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama har aikin tattarawa da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar da aikin tansihi, wato ƙara kwafewa a kai su wasu wurare, a cikin waɗannan ƙur'anai babu wani abu wanda ba zallar alƙur'anin ba. Misali, babu inda zaka ga an rubuta wannan kan juzi'i ne, ko wannan kan nusu ne, ko wannan kan rubu ne, ko wannan kan kaza ne. Babu inda zaka ga an sa sunan suratul Baqara, suratul Fatiha, suratul kaza, babu wannan. Ya aka yi yanzu ƙur'anan da ake bugawa a duniya baki ɗaya suka zama suna cike da waɗannan irin abubuwa? Shin wannan abun karɓaɓɓe ne ko kuwa ƙari ne a cikin ƙur'ani? Za mu tattauna insha Allah. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna dangane da abubuwan da suka shafi Alƙur'ani ɗin baki ɗaya insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin wannan, Doktora Munira ta ce, al-mabhasul awwal ashharu asma'il Qur'ani wa awsafihi.
Mafi shahara daga cikin sunayen ainihin Alƙur'ani da kuma mafi shahara daga cikin siffofin Alƙur'ani. Wato ina son ku rinka bambancewa jama'a, tun da ilimi muke koyo a matsayinmu na 'yan makaranta ko ɗaliban makaranta masu koyo. Akwai bambanci tsakanin suna da siffa. Yanzu misali, ce mini Muhammad Awwal Adam, waɗannan duk gaba ɗaya sunaye ne gare ni. To amma cewa at-tawil, dogo, to wannan kuma fa ba suna ba ne, siffa ce. Ina fatar ka gane. To Alƙur'ani yana da sunaye, Alƙur'ani yana da siffofi. To da yake muna so mu koyi abin a bisa ilimi ne, akwai abubuwan da yake sunaye ne na Ƙur'ani, wasu sai suka fahimci cewa siffofi ne. Akwai abubuwan da suke siffofi ne na Alƙur'ani, wasu sai suka fahimci cewa sunaye ne. To saboda a baiwa ilimi haƙƙin shi, muke so mu tattauna ka gane bambancin suna da kuma siffa, sannan ka gane menene ma'ana da tasirin da ke ɗauke da wannan sunan, kuma wane tasiri ne da ma'anar da ke ɗauke da wannan siffar. Misali, kalma Alƙur'an suna ce, amma kalma annuru fa siffa ce ga shi Alƙur'ani. To wane tasiri ne ga ma'anar kalma Alƙur'ani ga wannan littafi? Wane tasiri ne ga ma'anar kalma annur ga wannan littafi? Za mu tattauna insha Allah. Awwalan, asma'ul Qur'ani, sunayen Alƙur'ani. Babban malama Doktora Muniratu ta ce, laqad ikhtassa Allah ta'ala al-Qur'an al-Karim duna sa'ir al-kutub as-samawiyya bi'iddati asma'in kulluha tadullu ala rif'ati sha'anihi wa uluwi makanihi. Hakika Allah madaukakin sarki ya keɓance Alƙur'ani daga cikin sauran littattafai waɗanda ya saukar a sama da sunaye da dama. Attaura sunanta kenan ƙwaya ɗaya, Injila sunanta kenan ƙwaya ɗaya, Zabura sunanta kenan ƙwaya ɗaya, Suhufu Ibrahim kuma ba su da suna. Duk wanda ya faɗa maka sunan Suhufu Ibrahim ya yi ƙarya. Sunansu kenan a Ƙur'ani, kuma sunan ƙwaya ɗaya, Suhufu Ibrahim, takaddun Annabi Ibrahim. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya keɓe Alƙur'ani da sunaye masu ɗimbin yawa, waɗanda waɗannan sunayen baki ɗayansu suna nuna ɗaukakar sha'ani da kuma girman ainihin wato darajar shi Alƙur'ani mai girma. Abin da wannan yake nunawa, abin da wato ba fassara nake ba jama'a, in kun fahimce ni, ni ba na fassara, sharhi nake yi kawai. Larabci bai fassaruwa, yana daga cikin kurakuran da masu tafsiri suke. Larabci bai fassaruwa jama'a, ma'ana kawai za ka rinka baiwa Hausawa, wanda duk yake so ya gane ya je koyi larabci. Ba a fassara larabci jama'a, ba wai Qur'ani ba, larabci shi kanshi ba a fassaruwa. Shi yasa zaka ga malaman islamiyya kullum ake kika kasu da ɗalibansu, saboda cewa za su yi kowace kalma sai sun fassara. Zaka dubi me Bahaushe yake nufi a kaza, kawai sai ka faɗi sai ka wuce, shikenan. Yau ina faufau take misali a cikin Hausa, a larabci babu, amma an ka ce lan shikenan. Ba Kano da an ce faufau ya gane me ake nufi. To amma faufau a ƙirga harufan, a ƙirga lan, sun yi daidai? Khalas, bar mu kawai insha Allah. Allah ya taimaka.
Wajen karanta.
Wa uluwi makanati. Na'am. Wa min ashhari asma'ihi, daga cikin mafi shahara daga cikin sunayen ainihin Alqur'ani, al-ismul awwal alqur'an. Sunan shi na farko jama'a shine Alqur'ani. Alqur'ani. Malaman ta ce wa hadha ismu, wannan suna, huwa ashharu asma'ihi wa aktharuha wurudan fi ayatihi wa ashharuha dauranan ala alsinati salafi. Wannan sunan shine yafi shahara, shine kuma aka fi yawan amfani da shi, shine malaman farko suka yawan kiraye Alqur'ani da shi. Wa qad waradat tasmiyatuhu bi hadha al-ismi fi ayatin idda. Wannan suna na Alqur'ani ya zo a cikin ayoyi masu ɗimbin yawa. Minha, daga ciki akwai qauluhu ta'ala, idda Allah madaukakin sarki ke cewa: qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Allah madaukakin sarki ya ce ka faɗa musu cewa da a ce jama'a baki ɗaya za su taru da aljanu akan su zo da irin wannan Alƙur'anin keke da keke. Don haka kullum abin da Allah yake magana, Mutanen da ba su fahimci Larabci ba, waɗanda 'yan boko ne suke zuwa suke karanta fassara, ba sa fahimta abin da Allah yake cewa a haɗu akan a zo da irin wannan Alƙur'ani keke da keke. Allah bai ce a je a zo da wata tsararriyar magana ba. Ana son a zo da irin wannan Alƙur'ani keke da keke a wajen daɗin karatun shi, da hikimar da ke ciki, da dunkulallun ma'anoni da yake ɗauka. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sannan da irin yadda yake girgiza mutane, kafiransu da musulmi. Alƙur'ani ne kawai za a karanta kaga aljani fitsararre, ba a ciki ba a waje yake ba, a cikin jiki yake, amma yana makyarkyata, yana kada mara lafiyan da ke wurin. Alƙur'ani ne kawai yake haka. Ina fatar an gane. Wani malami ya samu kanshi a ƙasar Australia yana ainihin karatu, sai yana ta wa'azi, sai evangelist, wato Christian evangelist, sai 'yan mission suka zo suka tsaya gefen shi, su kuma suka sa lasifika suna ta hayaniya. Haka haka suke mana Enugu jama'a, Islamic Center a Bishop Anyagu Street. Sai mun je mun fara wa'azi, su kuma sai su zo gefen Islamic Center din, su kuma sai su sa microphone din su, wai su kuma lokacin za su yi nasu wa'azi. In kawo magana su ce ai nan bakin titi ne suke, ba a cikin domain ɗinka ba ne, ba a cikin nahiyarka ba ne, a bakin titi suke. Sannan kuma kar ka manta nan ba ƙasar musulmi ba ce. Da suka zo suna haka, shi sai ya tsaida wa'azin shi. Da ya tsaida wa'azi, jama'a za su yi magana, ya ce ba ruwanku, me suka zo yi? Aka ce wa'azi suka zo yi. Sai ya ce to bari ya je ya ji wa'azinsu, shi ya fasa nashi. Da ya je duk ya gama jin hayaniyar da suke, sai ce shikenan, yana da tambaya. Tambayar da yake ita ce, wannan karatu da wannan hayaniya da ɗaga murya da wannan bugun tebur da wancan fasto yake yi, magana waye? Sai ce a wa'azi yake. Ce a yana tambayar magana ta waye. Sai ce a shi ne ya tsara magana yana wa'azi. Sai ce to ni kuma barin gaya maka magana, ina so ka bambance mini ita da taka. Ya ce sai ta awuzi basmala, sai ya fara karatun Alkur'ani. Ya ce nan da nan gaba ɗaya sai faston ya rikice. Sai ce mishi wannan maganar tawaye? Ya ce a ina son ka gwada ta da ita da na karanta da wadda kake yi, ka gano mini waye ya taka kuma tawa ɗin nan tawaye. Sai ce yana da yaƙinin tashi da shi ya yi, amma yana da yaƙinin wannan maganar duk da bai san wanda ya ta ba, amma dai ba shi ne ya yi ta ba. Kun ga bambancin Alƙur'ani, bambancin Alƙur'ani. To abin da ake so shine in ka ce za ka muƙabalanci Alƙur'ani, ana so ka je ka rubuto, ka tsaro irin littafin da ke ɗauke da fasaha da zalaƙa da hukunce-hukunce da kuma kada zukata irin Alƙur'ani. To wannan shine abin da ya gagara. Kuma abin da ya ja musu babban matsala ita ce rashin fahimtar Larabci ma, domin abin da Allah yake cewa an yi atu bi mithli hadha alquran, su zo da irin wannan alqur'anin. Allah bai ce bi nahwi hadha alquran, bai ce makamanci ba, cewa ya irin shi. Ko tela ne ɗinka riga ka ce mishi ya sake ɗinka irin ta, ƙarya ike, har ya mutu ba zai iya ba. Ka je ka binciki duk telan duniya da ya ɗinka riga, ka ce je sake yin irin ta keke da keke, har abada ba zai iya ba. Ana kallon wani wurin sai an ga wani wurin ya ɗan gota, sai a ce makamanciyar ta kai irin ta muke so tela. To balle Allah ya yi abu ya ce ka zo da irin shi, wauta ce ma ka ce za ka yi attempting, ka gwada ma wauta ce. Ina fatar an gane. To shine sai yake cewa la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da irin alqur'anin nan ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashin su za su taimaka wa sashi. Ma'anar wannan maganar ita ce da za a samu ƙwararrun malamai na balaga a cikin mutane, a cikin aljanu a samu ƙwararrun malamai na nahawu, a cikin kaza a samu ƙwararrun malamai na fiqihu, ƙwararrun malamai alarammomi, su haɗu dai don su ainihin su haɗa consortium, wato su haɗa ƙungiya ta ƙwararrun masana don su zo da wannan alƙur'ani, to ba za su iya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan ita ce aya ta 88 a cikin Suratul Isra. Sannan wa qawluhu ta'ala, sannan da kuma magana Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake cewa inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Allah ya ce mun sanya wannan littafi balaraban littafi ne, ba don komi ba sai don ku fahimce shi. Wannan kuma ita ce aya ta uku daga cikin ainihin ayoyin Suratul Az-Zukhruf. To wannan ayan me take nufi? Abin da take nufi, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci ne don a fahimce shi. In ka juya wannan magana ta ɗaya gefen, sai ka ga abin da take so ta ce, ma'ana dukkan harshen da aka yi ƙoƙarin isar da saƙon Alƙur'ani da shi, to ba za a yi mai kyakkyawar fahimta ba irin fahimtar da za a yi mai in an fahimce shi da Larabci. Wannan ayar malamai irin su Al'imamu Shafi'i da makamantansu sun yi hujja da ita akan wajabcin musulmi ya iya Larabci, Larabcin da in yana karatun Alƙur'ani ko kuma ana yi zai rinka ji ko kuma ya rinka fahimtar me ake cewa. Lallai ne musulmi ku tashi ku koyi harshen Larabci. Yau Bature ya tayar da kamfen a duniya gadan-gadan akan lallai sai an koyi Turanci. Na haka harshen Turanci ya zama wajibi yau akan duk abin da za ka yi sai a ce sai ka ci Turanci, ba don komi ba, don me? Domin yana so ya yada al'adun shi. Domin duk mutumin da ka je koyan yaren shi, garin koyan yaren sai kaga har rigar da yake sawa da irin abincin shi yana baka sha'awa. Ina fatan ku gane wannan da kyau. Je ka gidan ɗan boko ka gani, in gari ya waye ba za a dafa gauda ko ɗan wake ko koko da ƙosai a sha ba. Me za a ci? Soyayyen dankali da soyayyar hanta. To duk wannan al'adar waye? Al'adar Bature ce da ya zaro ta garin ya je koyo yaran. Amma kafin ya ji wannan yaran, da tubani yake karyawa, da gauda yake karyawa, koko da ƙosai yake sha ya karya. Amma garin ya koyo yaran sai ya je ɗauko al'adar. Wannan yana daga cikin aims and objectives of globalization, aulama, manufar da ta sa suke son su game duniya gaba ɗaya da al'adunsu da addinansu da tunani irin nasu. Ƙarshe sai kaga an waye gari kowa ya bar al'adar shi, kowa ya bar addinin shi. Yanzu dubi abin da yake samun da yawa daga cikin 'yan boko sun zo aurar da 'ya'yansu. Tun da dai wai sun yadda musulmi ne, za a tara malamai gefe guda su yi fatiha. Amma in aka gama fa, sai amaryar ta fito da zulumbuwar riga da kanta a buɗe, angon ya fito da coat, sai a zo a tsaya gaban mutane, sai a yanka kek, sannan sai su sumbanci juna a gaban mutane. Duk a ina suka kwaso wannan viruses ɗin? Waɗannan cututtukan a ina suka kwaso su? Garin su je su koyo yaren Bature. Haka ne? To Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamar shi sai bai saukar da Alƙur'ani da wani yare wanda ba yaren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahama ce saukar da Alƙur'ani da yaren Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama al'adun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un shi, take-taken shi, salon maganar shi, za mu iya kwaikwayo garin koyo yaren. Ina kuma ga mun je koyo Alƙur'anin da sunna. Saboda haka jama'a, duk wanda yake tunanin wai yana da fassara Alƙur'ani ta Abubakar Mahamudu Gumi, ko yana da Marmaduke Pickthall, ko kuma yana da Yusuf Ali, ko kuma yana da Quranic meaning, ko yana da wane ne wane ne, don haka ya wadatu, baya buƙatar sai ya koyi Larabci domin ya fahimci Alƙur'ani, to ya fada cikin kuskure mai girma. Jama'a, kowa ya yi ƙoƙarin ya koyi harshen Larabci. Don wani abun mamaki da ya shafi matasa da dama, ba sa ba da muhimmanci game da harshen Larabci. Saboda me? Shi ba abu ne da ake muƙabala a kan shi ba, shi ba abu ne da ake jayayya a kai ba, abu ne ka iya ka iya, baka iya ba baka shiga shi. To gaskiya saboda Allah, abin da dai ayan nan take cewa, da a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani da wani yare ba da Ƙur'ani ba, to da kamar ma ba za a fahimce shi ba. Shi yasa ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Mun ainihin wato sanya shi ne da Larabci don ku ainihin fahimce shi. To mahallin shahid da ke cikin wannan ayar da waccan ita ce mun samu sunan Alƙur'ani ƙarara a cikin Alƙur'ani ɗin. Ko kun san cewa da zaka karanta Bible tun daga farkon shi har ƙarshen shi, Old Testament, ka zo ka karanta Bible tun daga farkon shi har ƙarshen shi, New Testament, ba za ka ga inda aka kira shi da sunan Bible ba? Ka san cewa ba za ka ga inda aka kira shi the Holy Scripture ba? Ka san cewa ba za ka ga inda aka kira shi Da wani suna daga cikin sunayen da ake kiran shi a yau ba? Ma'ana kenan sunan Bible suna ne wanda wasu suka sa mishi. Domin me Bible? Kalmar Bible kalma ce da za ta iya gaskatuwa ga duk wani littafi, don ma'anarta kawai littafi. Littafi. The Holy Scripture ba za ka ganta a ciki ba. Amma nan abin da ake nuna maka, Alƙur'ani da kanshi a cikin shi akwai sunan shi. Kaga ko wannan wata siffa ce wadda babu wani cikin halittun Allah wadda yake da ita. To wannan na daga abin da ke tabbatar maka da cewa Alƙur'ani siffa ce daga cikin siffofin Allah, domin shi da kanshi yake ɗauke da sunan shi da kanshi. Yanzu kai da za ka ɓata, Allah ya kiyaye, ka kurumce, ka kasa kwatance, ta wace hanya za a iya dawo mana da kai? Babu wata hanya, don babu inda sunanka yake a jikinka, ba inda aka yi tambarin sunanka. Sai da aka haife ka bayan kwana 7 ko bayan awa 24 liman ya zo ya raɗa maka suna, amma babu inda stamp ya nuna. Amma yanzu da a ce za ka je ka tsinci Alƙur'ani a wani wuri a ajiye, in ma baka san menene ba, ci gaba da karanta, kana nan za ka je ya ambaci sunan shi da kanshi. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan wa qauluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yace lallai dai shi wannan alqur'ani yana shiryawa ga hanyar da take ita ce daidai. Ma'ana alqur'ani yana shiryawa ne ga hanyar da take daidai ame a aƙida, a tauhidi, a fiqihu, a komi na alqur'ani ya tashi shiryawa yana ɗora ka akan hanyar da take daidai ne. Wannan sifa ta aqwamu ba sifa ce ta afdalu ba, ba wai hanyar da tafi daidai ba, yadda zai zama kenan akwai wata hanya da take daidai sai dai ta alqur'ani ce tafi daidai. A'a, hanyar da alqur'ani ke shiryawa ita ce kaɗai hanyar da take daidai. Allah siffanta ta ne da siffa ta mubalaga. Idan kun gane wannan jama'a, dalilin kawo wannan shine samar da sunan alqur'ani a cikin wannan ayar. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah da ya ce, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Yace watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani. Wato alqur'ani is so vocal, shi da kanshi yake bayyana kanshi da kanshi. Kaga a cikin shi ne muke jin cewa ga watan da aka saukar da shi. Yanzu dan Allah a jikinka akwai inda certificate of birth ɗinka yake? Akwai allon kafaɗarka da za a duba a ga an haife ka 15 ga watan January 1950? Babu. Sai an ta kame kame, a je a tambayi tsohuwa kaza, a tambayi dattijo kaza, a je a tambayi liman kaza, kame kame. Amma Alƙur'ani da kanshi ya yi ifsahin yaushe aka saukar da shi. Ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, a cikin watan Ramadana aka saukar da shi. A wani wuri kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirina. Ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Ya faɗi watan, ya faɗi ranar, ya faɗi darajar daren da aka saukar da shi, shi da kanshi. To waɗannan baki ɗaya malamar ta kawo mana ne akan ta tabbatar mana da cewa Ƙur'ani sunan shi Alƙur'ani, in ji shi Alƙur'ani. Ina fatar an gane. Babbar malama Addoktora Munira sai ta ce alismu sani, suna na biyu, Alfurqanu. Alfurqanu. Yawan sunan mutum jama'a yana nuna yawan albarkashi da kuma yawan darajojin shi da makamantan haka. Alƙur'ani yana da sunaye masu yawa, wanda kowane suna daga ciki yana ɗauke da wata ma'ana. Wancan sunan da muka gama karantawa a jiya mun tattauna ma'anar da yake ɗauke da ita, ita ce ma'anar me? Alkira'a, wato littafi ne da ake karanta shi. Lazimin wannan sunan shine ya lazimta mishi wannan daraja ta cewa shi kaɗai ne littafin da zaka buɗe ka fara karantawa, baka san ma'anar abin ba amma lada kake samu. Baka aikata abin da kake karanta ba, shin ko littafin ma baka gama rufewa ba, amma lada kake samu. Kana cewa Alif lam mim, kana rufe baki sai a ce lada 30. Babu littafin da za ka karanta ka samu wannan darajar. Ba taɓa samun wasu 'yan wani addini da suka taɓa faɗin darajar karatun littafinsu domin ma su yi ainihin gogayya da Alƙur'ani ba. Wannan ke nuna maka ɗayantaka Alƙur'ani a cikin wannan daraja. Me yasa? Saboda shi kaɗai ne ya rage a yau a doron duniya wanda yake maganar Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sannan sai malamar ta ce sunan shi na biyu kuma shine Alfurqan. Kalma Alfurqan, za mu ji yadda malamai suka tattauna dangane da ainihin ma'anarta, amma dai kai da komowar magana ita ce an kira shi Alfurqan ne ko dai dan saboda rabe ƙarya da gaskiya, rabe abin da yake daidai daga abin da yake shirme ko bankaura, ko kuma an kira shi Alfurqan ne ba dan komi ba sai dan an saukar da shi daban-daban daban-daban a cikin tsawon shekara 20 da wani abu. To gwargwadon da yadda malamai suka tattauna kenan, za mu ji insha Allah. Malamar ta ce qala Ibn Manzurin, al-Imam Ibn Manzurin al-Ifriqi ya faɗi a cikin littafin Lisanul Arab, ya ce kullu ma furriqa ko bihi bainal haqqi wal batil fa huwa furqanun. Duk abin da ake amfani da shi wajen bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, to wannan abin furqan ne. Wa fi nihaya, a cikin littafin An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith, aka ce al-furqanu min asma'il Qur'ani. Kalma al-furqan suna ne ɗaya daga cikin sunayen Alqur'ani, ai annahu fariqun bainal haqqi wal batil, wato shi Alqur'ani mai rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halali wal harami, da kuma halal da haram. Alqur'ani shine littafin da ya tsaya ya tantance maka menene bai halatta ka ci ba. Da ya faɗi gaba ɗaya sai ce to duk abin da ba wannan ba ya halatta. Ya ware maka matan da bai halatta ka aura ba, sai ce duk waɗanda ba waɗannan ba ya halatta. Alƙur'ani shine yake da irin wannan ainihin style, wato shine yake da wannan salo wajen bambancewa wajen abin da yake haram da halal. Ba dan komi ba, saboda ita halal na daga abubuwan da ɗan adam ya saba mu'amalantar su a cikin shari'ar Musulunci ba ta da iyaka. Don haka Alkur'ani bai yi ƙoƙarin ya lissafa maka abubuwan da suke halal ne a ci ba, don ba za su kirgu ba. Amma da ya zama abubuwan da suke haramun ne a ci ‘yan kaɗan ne, sai ya ware su, sai ya faɗe su. To in dai ka kiyayi waɗannan, to duk abin da ba wannan ba kuma ka ci. Matan da suke halal ne a aura suna da yawa a duniya, ba za su kirgu ba. To amma waɗanda ba su halatta a aura ba fa ‘yan kaɗan ne, sai ya tsaya sai ya ware maka su. Kenan duk waɗanda ba waɗannan ba to za ka iya aure. Wannan irin tsarin, jama'a, na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya cancanci sunan Alfurqan, salo na iya tantance tsakanin halal da haram. Yuqalu, ana cewa farraqtu baina shay'aini afruqu farqan wa furqana. Na rarrabe tsakanin abubuwa guda biyu, ina rarrabewa matuƙar rarrabewa. Malamar ta ɗauko wannan magana ne daga Annihayatu fi Gharibil Hadith a cikin mujalladi na 3, shafi na 439. Ina son fa ku ƙara gane hikimar da ta sa na zaɓi littafin wannan malamar daga cikin ɗimbin littattafai waɗanda muke da su. Me yasa na zaɓi wannan? Ina son ne kowa ya ji a jikin shi cewa shin Musulunci ya ba mace damar te karatu ko bai bata ba. Yanzu dai nan maza ne suka taru, namiji ke karantar da su, amma wace ce ta rubuta littafin? Mace. To ku sake rena mata. Eh, yanzu nan za mu iya karɓar argument ɗin what man can do, woman can absolutely better. I agree with that argument in this term. Ba don komai ba, domin gashi yanzu ta yi littafin da mun zauna muna karantawa mu maza. Da haka 'yan matan zamani, ƙalubalenku. Ana karatu ne don a samu ilimi, ba don a samu aiki ba, ba don a samu kuɗi ba. Shi kuma ilimi in ka same shi, shi Allah shi ya san idda zai azurta ka da albarka. Babu wanda yake tunanin bari ya samu kuɗi, jama'a, albarka kake nema. Ta iya yiwa albarkan nan ba a kuɗi take ba, ta iya yiwa a 'ya'yan take, ta iya yiwa a kaza take. Don haka jama'a, Wannan littafi yana daga cikin hikimar da ta sa nake ƙara jaddada muku shi. Ku duba, mace ce take bincike irin yadda maza na yau waɗanda suka kai suka komo. Doktor wani gashi na manya-manyan littafai take shiga, kuma tana da wa? Tana da miji, tana da 'ya'ya, tana da gida, ba ta zauna ta ƙi yin aure ba. Ina fatar kun gane, don kusan musulunci shine ya zo da cikakkiyar wato mafita. Musulunci shine ya zo da tsari na haƙiƙa. Mace ce tana Riyadh a yanzu a ƙasar Saudi Arabia, da mijinta da 'ya'yanta da gidanta, tana karantarwa, ta karantar da mata, ta karantar da maza. Hafiza ce ta Alkur'ani, masaniya ce ta sunna, maktaba take da ita, ma'ana library ne ɗaki-ɗaki a gidanta, bincike take. Amma tare da haka tana ba 'ya'yan haƙƙinsu, tana ba mijin haƙƙin shi, sannan tana baiwa karatu kuma haƙƙin shi. Dubi dai gashi nan, An-Nihayatu fi Gharibil Hadisi ta ce, mujalladi na 3, shafi na 439. Kai namiji, ko ka taɓa ganin littafin An-Nihaya ma balle ka shiga shafi kaza? Ka ji ta hatta gani ma. Ina fata an gane. Malamar ta ce wal furqanu, dan haka al furqan kalamullahi ta'ala, magana Allah ce maɗaukakiya. Li farqihi bainal haqqi wal batil, saboda bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, fil i'tiqadi, a wajen aqida. A wajen aqida alqur'ani ya bambance ko bai bambance ba? Ya bambance. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir was sidqi wal kadhib. Alqur'ani ya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya fil maqali wal masalih wa fil maqali ko was salih wat talih. Ya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya a wajen magana. Was salih wat talih, ya bambance tsakanin nagari da mutumin banza. Ai a cikin Alqur'ani mun san waye Annabi Musa, nagarin annabawa ko? Mun san kuma wane ne Fir'auna, mutumin banza daga cikin sarakunan gargajiya. Haka ne? Yace fil a'mali, Qur'ani ya zo ya bambance mana mutanen kirki da mutanen banza game da ayyukansu. Wa zalika fil Qur'ani wat Taura wal Injil. Wannan duk akwai shi a cikin Attaura da ainihin wato Injila da Alqur'anin baki ɗaya. Sai dai kuma malamar ta ce tare da cewa Alqur'ani da Attaura da Injila dukkansu suna rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wa qad ja'ala hadha al-isma alaman ala al-Qur'ani, sai Allah ya sanya wannan kalma ta Alƙur'an sai ta zama ɗaya daga cikin sunayen yanka na Alƙur'ani. Ina fata an gane. Bil ghalaba, har yi galaba, misla taura alal kitab allazi ja'a bihi Musa, kamar yadda sunan Attaura yi galaba akan sunan, akan littafin da Annabi Musa ya zo da shi. Wal Injil, sunan Injil ya galaba akan alal kitab allazi unzila ala Isa, sunan Injila ya galaba akan sunan littafin da aka aikowa Annabi Isa. To haka kalma Alfurqan sai ta zama suna ce wadda ta galaba akan ainihin wato littafin da Allah ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malamar ta ce wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, daga cikin dalilan da za su nuna mana haka maganar Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarka Allah tana da yawa, Allahn da ya saukar da Alfurqan, littafin da ke rarrabe ƙarya da gaskiya, ga bawan shi don ya zama mai gargaɗi ga dukkan halittun Allah baki ɗaya. Jama'a, ku dubi yadda baiwa Allah nan take shiga take fita cikin kududdufi da kogi da fadamu na me? Na Alƙur'ani. Ta karantu ko bata karantu ba? Lallai ne dole ne mu ahli sunnan Najeriya mu samar da wani tsari wanda zai baiwa 'ya'yanmu ilimi, ilimi na haƙiƙa. Waɗannan makarantu na boko da muka zaƙu mu saka 'ya'yanmu, jama'a, suna ɓata wa 'ya'yanmu mafi yawancin lokacin rayuwa, kuma ba sa ba su ilimi. Yarinya ta tafi makaranta tun ƙarfe 8, ba za ta dawo ba sai ƙarfe 4. An ɓata mata lokaci. Collectively, in ka tattara abin da aka bata a wannan yinin, sai ka ga baki ɗaya da za ka zauna ka karantar da ita hadisai biyu a cikin Arba'una Hadith, ka bata kyakkyawan sharhi na waɗannan hadisan, sai kaga ta fi samun ilimi mai amfani da albarka da fahimta fiye da abin da aka bata a wannan yinin.
Lallai ne ahli sunna ba daidai ba ne su bi 'yan kiɗanka na jiyo. Tsarin ilimin Najeriya yanzu shine kiɗanka na jiyo. Ita gwamnati ga abin da ta tsara, sannan anti ko ankul su ma kuma da nasu tsarin. Za a tashi makaranta ƙarfe 1, sai a ce anti ta ce za a yi lesson. In ba shirme ba a cikin educational system, menene lesson? Tun safe me ake yi? Shirme ake yi yanzu ne za a yi lesson, ko tun safe PE ake, wasa ake yi? Wai yanzu anti ta ce za a yi lesson. Gaba ɗaya wannan irin lesson ɗin, jama'a, babu tunani a cikin tsarin ilimi ga waɗanda suka ainihin bari ake yin shi. Domin ɓata wa yara lokaci ne. Daɗewa ana karatu, jama'a, ba shine yake sa ake fahimtar karatu ba. Kuna ga awa 1.5 muke a wurin nan, amma gaba ɗaya ji muke a jika kamar yi mana yawa. Kamata ya ce an taru wurin nan an yi karatu minti 45, awa 1, sai kowa ya watse. To ina kake maganar yaro ya zo ya zauna tun ƙarfe 8 a makaranta har ƙarfe 1? Ya gama galabaita, ya dahu, ya sai kuma a ce za a zauna za a yi lesson daga ƙarfe 1 nan kuma zuwa ƙarfe 3. Sadda za a sallamo shi, yana isowa gida ya iso a galabaice, sai kuma a ce ya sa kaya ya ɗauki jakar islamiyya. Ita kan islamiyya tunda ta Allah ce ba sai an yi wanka ba, tunda shi Allah yana maraba da ƙazamai. Haka ne ko ba haka ba? Amma ita waccan sai an yi wanka, sai an yi buroshi, sai an sa canvas, sai an sa safa, sai an yi zanzaro, sai an sa necktie, sai an fesa turare, an kawo jaka mai kyau an sa, ana tafiya ana bouncing. Amma ita wannan fata Allah sai a tafi haka buju-buju, a je to Allah ga mu dai ba yadda za ka yi, sai ka amshe mu haka. Yaro yana zuwa sai ya fara gyangyaɗi. Jama'a, lallai ne ahli sunna kuna buƙatar makarantu waɗanda za ku tsara su. Jama'a, a tsarin ilimin duniya yau a daina muku barazana da jarabawa fa. Ya daina muku barazana da jarabawa. Sai a ce a to ai in kuka zo kuka yi makarantar, in gwamnati ba ta yi muku rijista ba, ba za ku yi jarabawa ba. Duk shirme ne. Ku bari mu buɗe makaranta Abna'u Jafar, za ku gani ba ruwanmu da rijistar gwamnati mu, kuma yaran mu za su yi jarabawa. Duk duniya yanzu jama'a babu wata local jarabawa da ake considering ɗinta. Akwai international jarabawa wadda ba ta buƙatar sai ma ka je makaranta. Je ka ka samu ilimi duk inda za ka samu. Ka zo akwai inda za ka zauna a baka curriculum, ka je kai nazari. Sai a ce ranar kaza ga watan kaza ka zo ka rubuta jarabawa. An ka rubuta kai passing, shikenan ka iya. Ba wanda ya isa ce ba kai ba. Amma sai suna firgita ku, sai kun bi curriculum ɗin gwamnati, sai kun bi kaza na gwamnati, sai kun bi kaza, sai an yi muku rijista, sai kuna da kaza, sai kuna da kaza, sai su bi su danne ku. Yaro sai kai shekara 20 ba abin da ya iya sai shirme. Dole ne a tsaya a tsara wani syllabus wanda zai ba da ilimi, ilimi na haƙiƙa, abin da ake kira ilimi. Idan yaran suka kai primary 6 ɗin, ku gwada ilimin da suke da shi. Jarabawa common entrance ta gwamnati, gwamnati ba za ta ɗauke su ba, akwai international common entrance. Iyakarta kenan, ko ba haka ba? Idan ɗan acaɓa ya ce ba zai ɗauke ka ba, sarkin gari ya zo wucewa ya fakin ya ɗauke ka. Jama'a, ka tare ɗan acaɓa ya kai ka Sabon Gari da Tudun Wada, ce ba zai kai ka ba. Sai mai martaba sarki ya zo wucewa, sai ce wane ne, ku tsaya a ɗauke shi. Wallahi jama'a, dukkan level na ilimi yanzu ana yi musu haka ne. Dukkan level na ilimi barazana ce kawai suke wa mutane. Tsoffin 'yan boko ne waɗanda lallai yadda suka lalace so suke kowa a bashi ya tarbiyyantu haka ya lalace. Yaro ne a mechanical engineering a Unilag a University Lagos ya samu first class, amma bai taɓa yin makarantar Najeriya ba. A gida uwarshi da ubanshi suka karantar da shi, amma first class material kuma mechanical engineer. Ya aka yi? Uwar da uban suka yi aikin zaman karantar da shi a gida. Common entrance in gwamnati ta ce ba zai rubuta kaza ba, shikenan, akwai international common entrance wadda zai je ya yi, wadda in ya zo da result din dole kowace secondary ya kawo a ɗauke shi. Ina fata an gane. Yanzu misali, idan ka ɗauki naira ka shiga da ita Ghana ko ka shiga da ita Sierra Leone, sai a ƙi karɓe. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu dola ta America fa, duk inda ka shiga da ita a duniya za a karɓa. To yanzu dola ta zama me? Ta zama international. Naira fa Ta zama local. To local common entrance ne ake muku barazana da ita, da local WAEC da sauransu. Saboda haka wato aikin yana buƙatar jama'a, kar ku zauna ne ku zama bayin 'yan boko kawai sai abin da suka ga dama su juya ku. Shi yasa ba su son 'ya'yan talakawan su yi karatu, ba su son su gano sirrin abin. Babu buƙatar a yau sai an ɓata wa ɗanka lokaci, ko sai an ɓata kaza, sai an ɓata kaza, sai an ɓata kaza. Duk waɗannan abubuwan jama'a, a bi a tattare 'ya'yanku, 'ya'yanka a raba ka da su, ba za ka zauna da su ba, za ka yi tarbiyyar su ba, ba za su huta ba. Ya kamata a ce ƙarfe 9 na safe za a fara darasi, ƙarfe 1 na rana kowane yaro an sallamo shi ya dawo gidansu, ya samu gamsasshiyar tarbiyya, ya samu isasshiyar tarbiyya. Amma dole ne yaro ya zama yana aji ƙarfe 8 na safe, sannan ba zai dawo gida ba sai wajen ƙarfe 4:30. Don haka ga 'ya'yanku nan ko Hausa ba su iya ba. Haka ne? Ko Hausa ba su iya ba don ba sa zama da uwayensu. Sai ka ga yarinya zarmaƙeƙiya ba ta iya kaɗa miyar kuka ba. Me yasa? Ba ta zauna da uwarta ba. Haka ne ko ba haka ba? In an yi magana zai ta ce na dai iya dafa indomi. Yo ai ko ni na iya dafa indomi. Indomi kan indomi ba ga ta na bakin titi ake dafa ta ba. Allah ya kiyaye. To jama'a kun dai ji wannan kenan. To shine sai malaman ta ce wa qauluhu ta'ala, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shi ainihin alqur'ani ya zo ne don ya bayani na shari'a, wal furqan, kuma shi littafi ne mai rarrabe ƙarya da ainihin gaskiya. Qala Ibn Jarir fi wajhi tasmiyati alqur'ani bil furqan. Al-imam Ibn Jarir ya ce yadda aka yi ake kiran alqur'ani al-furqan, wa summiya alqur'anu furqan لفصله بحججه وأدلته وحدود فرائضه وسائر معاني حكمه بين المحق والمبطل، وفرقانه بينهما بنصره المحق وتخذيله المبطل حكما وقضاء. Yace abin da yasa aka kira alqur'ani alfurqan saboda irin yadda hujjojin alqur'ani da dalilan alqur'ani suke ainihin bayani dangane da farillai da kuma bayani akan ma'anonin hukunce-hukunce tsakanin abubuwan da suka cancanta da abubuwan da ba su cancanta ba, da kuma irin yadda alkur'ani yake rarrabewa wajen taimakon mai gaskiya da gaskiyar shi da kuma wulakantar da maƙaryaci a hukunce da kuma bayani cikin ainihin fasaha. Malamar ta ce wa qad naqala al-Fakhr razi fi tafsirihi ikhtilaf al-aqwal fi sababi tasmiyatihi bil furqan. Al-Imam Fakhruddin Razi a cikin littafin shi mai suna Mafatihul Ghaibi a mujalladi na 2 shafi na 14 ya ba da labarin irin saɓanin maganganun malamai dangane da me yasa aka kira alqur'ani al-furqan. Faqala, sai ce واختلفوا fi tafsirihi, malamai sun yi saɓani game da menene ma ake nufi da fassara al-furqan ɗin. Faƙila, wasu suka ce summiya bidhalika li'anna nuzulahu kana mufarraqan anzalahu fi 29 sana. Suka ce an kiraye shi ne da wannan suna saboda saukar alqur'ani ɗin ta kasance mutafarriqan, wato an yi ta ne a daban-daban, ba a saukar da alqur'ani a dunkule ba kamar yadda ake saukar da littafan annabawa na da. An saukar da shi ne a shekara 20 da wani abu. Wa daliluhu qawluhu ta'ala, dalilin wannan magana ita ce maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Shi wannan alqur'ani mun rarraba shi wajen saukar da shi ba don komai ba don ka ji sauƙin karanta shi. To daga wannan hukuncin, tun da fa yanzu mun shiga tafsirin alqur'ani ne, za mu rinka tsaya ma muna fitar da matsaloli waɗanda malamai suke fitarwa daga alqur'ani. Aka ce kenan na daga cikin hikimar da ta sa Allah ya saukar da alqur'ani kaɗan kaɗan, a rarrabe a rarrabe, litaqra'ahu. A wani wuri ya ce linusabbita bihi fu'adaka, dan mu iya tabbatar da shi a zuciyarka ka iya fahimtar shi. Sannan warattalnahu tartila, kuma makarantar da kai shi dalla dalla. Wato wannan yana nuna kenan da a ce an saukar da alkur'ani a jimillance Zai yi wuyar karantawa, zai yi wuyar fahimta, zai yi wuyar zuciya ta iya riƙe shi. Sai malamai a ƙarƙashin haka suka ce a matsayinka na malami mai karantar da Alƙur'ani, in ka zo kana karantar da mutanen da suke ba su iya ba, yara ne su ko ƙanana, to ya halatta ka gutsutsura shi da gwargwadon yadda za su iya, ko da ba a kai inda ya halatta a tsaya a aya ba, to karyata har su iya, bakin su ya laushi, sannan sai ka zo ka haɗa musu. Jama'a mun gane? Misali, inna fatahna laka fathan mubina, sai zama wannan ayar duk da kai a wurinka gajeruwa ce, amma su yara ne ta yi musu tsawo, in suka zo ba za su iya kai ta ba. In ka ce inna fatahna laka fathan mubina, sai ka ji sun yi shiru, waye musu yawa. Kaga litaqra a hudun bata samu ba kenan, ba za su iya ba. To sai ka ce inna fatahna lak, sai su yi inna fatahna lak, har in bakin su ya nuna sai ka dora musu gaba, sannan sai ka dawo sai kai ƙoƙarin nane tsakiyar. Ko kun fahimta jama'a? Da haka ne ai malamai suka ce ya halatta ka fara karantar da su Alqur'ani ta ƙarshen shi. Ta ina ake karantar da Alqur'ani galibi? Daga Suratun Nasi ake farawa. To ai kaga daga sama aka faro. Farkon Alqur'ani shine a karantar da mutum daga Suratul Fatiha, in ya sauke sai a shiga Suratul Baqara. Amma sai malamai suka ce saboda manufar Allah ta saukar da Alqur'anin litaqra'ahu, dan ka iya karanta shi, dan ka fahimce shi, dan ka iya haddace shi. Yanzu yaro dan shekara 5 ko 7 in ka ce zaka kallafa mishi karantawa da haddace Suratul Baqara da fahimtar ta, ba za ta yi mishi nauyi ba? Za ta yi nauyi. Sai al-Imam Nawawi a cikin littafin shi At-Tibyanu fi Adabi Hamalatil Qur'ani sai ya ce malamai suka ce ya halatta sai a ɗauko wa yara daga saman Alƙur'ani, shine daga Suratun Nasi, ana yi musu a hankali a hankali har sai zama kenan an fara koyar da su Alƙur'ani ta sama, sannan aka taho ƙarshen shi, farkon shi. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga cikin hikima. Don haka malamai masu karantarwa ana buƙatar malami ya zama yana da ainihin tariqatu tadris, tariqatu tadris wato methodology, teaching methodology, yaya ake karantarwa. Lalle wannan yana da muhimmanci a cikin hanyar karantarwa, domin gashi Allah Maɗaukakin Sarki cewa yake shi wannan Alƙur'ani mun rarraba shi ne kaɗan kaɗan, muna saukar da shi, muna karantar da kai shi, litaqra'ahu 'alan nasi, dan ka je ka karantar da shi ga mutane. Kuma idan da Alƙur'ani ya sauka jumlatan wahida jama'a, kafircin da zai yi yawa. Aya nawa ce ta sauka ne aka fara kafircewa? Ba Ikra ba ce? Aka ce ƙarya ne wallahi, ma sami'na bi hadha fi millatil akhir, suka yi ta hayaniya. To wanda an zo da littafin jimilla wani su ma zai yi saboda kafirci. Ashe akwai hikimar Allah akan a saukar da shi. To ma'anar wannan kuma, kai ma mai da'awa ana nuna maka idan ka je zaka kai wa mutane saƙon da basu sani ba, sai ka rinka rarraba musu saƙon a hankali a hankali, a hankali a hankali. Ba za ka je musu da duk abin da ka sani ran nan ka ce za ka juye musu shi ba, sai a samu matsala. Kwakwalwar ɗan adam bata gaji ɗaukar abu mai nauyi a lokaci guda ba. Ina fatar mun gane. Allah ya taimake mu. Sai ce litaqra'ahu 'ala nasi ko ala muksin, wato a tsawon lokacin zaman da za ka yi cikinsu. Wannan aya ta nuna mana cewa iyakar aikin annabi iyakar rayuwar shi, don ya ce ala muksin, a gwargwadon zaman da za ka yi a cikinsu, to a gwargwadon yadda za ka karantar da mutane shi kenan. Ma'ana annabi na gama karantar da Alkur'ani, to babu abin da zai zauna kuma ya a cikin mutane sai mai sai rasuwa. Haka kuma al'amarin ya faru. Wa nazzalnahu ko tanzila, lalle mun saukar da Alkur'ani saukarwa ta haƙiƙa. Sai malamar ta ce, sai malam ya ce wa nazalat sa'irul kutubi jumlatan wahida, sauran littattafai ko sai suka sauka a dunkule, a jimillance. Dan haka kaga da aka kawo Bani Isra'ila Attaura, da aka fara jan bakin tun ba a yi nisa ba ma sai suka ce tsaya Musa, ba sai ka sauke ba, mu ba mu yadda ba. Suka ce ba za su bi ba sam. Karatun ya nauyi domin an saukar musu da littafin ne a lokaci guda.
Annabi Musa ya tafi ne kawai sai aka bashi tsarabar littafi, gashi nan ya taho da shi. Sai suka ce tsaya, tun kafin a sauke ma suka kafirci. Shi yasa akwai hikima jama'a. Idan kuka je za ku yi da'awa da wannan Alƙur'ani, za ku dubi ina ne ya fi muhimmanci, ina ne ya dace da wannan yanayi da waɗannan mutane. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka bi. Dubi ayoyin da suka sauka a Makka, ayoyi ne waɗanda za ka ga suna mu'amalantar kafirai da gwargwadon kafircinsu. Ayoyin Madina kuma fa, Madina gari ne na 'yan birni masu wayewar kai, masu ilimi, waɗanda sun taɓa karanta littafan annabawan da, sun ga malamai. Waɗancan ko baƙaƙen arna ne masu shan burkutu su yi ashar. Don haka irin yadda surorin Makka suka mu'amalanci su Abu Jahal daban da irin yadda surorin Madina suka mu'amalanci su Ka'abul Ashraf. Kai ma in ka je da'awa haka za ka yi yanzu. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Ka je da'awa sai ka samu duk malamai ne. Irin uslubin da zaka biyo musu daban dan ka same su jahilai ne masu taurin kai, dan ka same su jahilai ne masu ladabi da tawali'u, dan ka same su malamai ne masu ɗagawa, malamai ne masu ladabi.